Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nigerian, ina son in yi magana akan abubuwa guda uku. Na farko, za ni muku magana akan langue nationale. Na biyu, za ni magana akan wannan kazurgumin dan ta'adda da aka kama. Na uku kuma za ni magana akan wasu yan uwanmu yan gwagwarmaya su ma da annan muna taro muna cin naman junanmu, su ma za ni sa baki na a wajen su. To ku biyo ni. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan takardar da kuke gani ita ce sabuwar takardar da gwamnatin Nijar ta hiddo. Alhamdulillahi rabbil alamin, sun tabbatar mana da cewa wannan daga rana mai kamar ta yau, shekara 3 ga watan 4, shekara ta 2025, wannan langue nationale shine langue Hausa. Waɗancan langue na sauran ƙabilu daban-daban duka na Nijar, ana iya kowace ƙabila ana iya yin langue ɗinta, an yarda da shi, ba damuwa za a yi. A cikin al'adunmu na gargajiya duka, in muna da wani taro na al'adun gargajiya, za a yi waɗannan langue duka, za a yi su. Namu ne na duka na langue ɗinmu ne, amma officiel shine Hausa. Wanda muka ɗauka langue nationale shine Hausa. Ba da bayan haka nan, sannan aka dawo wajen langue de travail, shine anglais da français. Su waɗanga biyu su ko langue de travail, su ne waɗanda za a yi cikin ma'aikacin ne saboda neman fahimtar juna, su ne waɗannan anglais da français. Amma langue officielle nan, langue nationale dai namu yanzu shine langue Hausa. Ina wuto da wurin nan zan zo in kawo muku cewa wa'annan ƴan uwa da muke ce muku wannan muke nan muna ta taro muna cin naman juna dan mu ɗebe kaina. To ina so in tabbatar musu da cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah shi ma Abdurrahman Tchiani albarka, shi da ya sa mu son ƙasa. Abdurrahman Tchiani, President Abdurrahman Tchiani, shi ya sa mu son ƙasa a rayukanmu ɗan Nijar duka. Kuma shi na bai ce mu kare shi ba, ya ce mu tashi mu kare ƙasarmu, mu tashi mu kare ƙasarmu da dukkan wasu maƙiyan ƙasa. Kenan ai ku saurari magana, bai ce mu kare shi ba. Kenan ina ganin cewa dan Allah ya sa kai ka zo, kai gurinka kawai ka kare shugaban ƙasa ne, to ka nan ana iya samun bambancin ra'ayi tsakaninmu da kai. Mu mun ce ya ce mu kare ƙasa, kuma ƙasa muka nan muna tanyo mu kare ga duk wani wanda ya nuna rashin son ƙasa. Ba biya gare mu ba, ba mu da biya, ba a biyan mu. TikTok ɗin ga wallahi billahi ban san yadda aka samu kuɗi cikin TikTok ba, dan ba haka ne, ni ba haka ya kawo ni ba. Ina so in gaya mu 'yan ƙasa cewa mu muna yi ne saboda ƙasar mu. A lokacin da waɗansu suka yunƙuro da cewa za su hiddo ƙawahen labaru waɗanda za su iya su taushe ƙasarmu ko da wace hali, a lokacin ni kuma ni shiga in ba ƙasa ta gudunmawa bakin yadda Allah kore mini. Shi wannan shi amwar shigo ta cikin TikTok, ba na shigo da in yi wani neman dalar shi ba, a'a, ina gaya ma 'yan ƙasa ta ne wannan abu. Sannan son ƙasa, shi Président Abdurrahman Tchiani ya dai faɗa ma 'yan Nijar duka gaba ɗaya ce mu hito mu kare ƙasa, bai ce mu kare shi ba. Kenan dan kana kariya ta, ni ina kare ƙasa, ra'ayin mu yana iya samun bambanci. Na ga a lokacin da mu wasu 'yan ƙasa saura suka hito suka ce justice, suna son justice, wasu suka hito suka ce wai kenan mun ga shugabanni ba su iya ba ne. Ba haka ba ne, mu zan fahimta juna, ba haka ba ne. Ka ce ƙasa kake so, ni na ce ƙasa nake so. Kenan in ban fahimci juna ga wani mu guda ba, ya kamata mu yi haƙuri, kan mu ci naman junan mu, mu tarbi gaba, za mu samu fahimtar juna. Amma mutum ya dawo bisa réseaux sociaux, kai waɗannan da suka ce kaza su ɗaya na suka tsone maka ido, ba a yi haka nan. Wannan ya zan ƙawanci, wannan ya zan rashin wayiya, ya zan rashin karatu. In kai abin da nake tsammani, matsayin mu na 'yan ƙasa mu duka, kai ka ce ƙasa, ni na ce ƙasa, ko kakana harshe da haure tare suka iri tare suka kwana, amma suna samun saɓani. Ina ganin in ka dibi hortan ga guda biyar duka ba guda ba ne, kowane ya tsere mu wani. Kenan ba yanda za a yi a zo ɗaya, ba yanda ra'ayin mu zai iya zo kowane mu mu zo ɗaya. Idan muka samu bambancin ra'ayi wani wuri, to sai mu wuce wannan wurin mu nemi gaba. Tunda kai ka ci ƙasa kake so, ni na ce ita nake so. Kenan wurin da muka samu bambancin ra'ayi, bai kamata mu komo muna critiquer junan mu ba, bai kamata mu komo muna gudun rashin wayan mu saman TikTok ba. Mu wuce wannan wurin mu je gaba. Amma mutum in live ka aza bisa wannan magana kake, in wani bidiyo za ka yi bisa wannan magana kake, menene wannan abin? Me yayi zahi haka? Ba wani magana ba ne muka ce justice ne, ba mu ɗauki sunan ka ba, ba mu ɗauki sunan wani naka ba, justice kawai. Kuma duk ɗan ƙasa da kirki yana son justice, tunda duk yanda an kai, duk yadda aka yi shari'a ta ƙwarai, har da kai aka kama, in aka yi shari'a ta adalci aka kama ka, aka gwada maka laihinka, wannan shine laihin da ka aikata, kai imani da ka aikata wannan laihin, an ka liƙe ka akan shi, kana jin daɗi. To ni na ga cewa justice kawai, kiran justice ba laihi ba ne. Ban ɗauki sunan kowa ba, ban ɓaci sunan kowa ba, ba magana da muka faɗi bancin justice. To ina so mu fahimta da wannan. Wannan ɗan ta'addar shi kuma da nake gaya muku shine waɗanda suka yi gwagwarmaya akan Azawad, sai an ba su ƙasar da suke ce musu ƙasar Azawad, war ta shahi Mali, Niger, Burkina Faso, Mauritania, Algeria. A cikin wurin suke son su yadda ƙasar su. To Allah bai sa suka ci nasara ba. Kuma shi ne wa'annan Niger aka ƴan Sojojin ƙasashen AES suka kama shi a cikin Nijar, kuma an kama shi da wasu kuɗi maƙudai da suka kai kusan miliyan 5 da wani canji sama a cikin Nijar. Waɗannan sojojin AES suka kama shi. Don ko muna musu godiya, kuma muna gode ma President Abdurrahman Tchiani wanda shine ya samu na san ƙasa. Duk ɗan Nijar yau ya san Abdurrahman Tchiani, ko ka gode mai ko ka gode mishi, shi ya sama son ƙasa. Saboda wannan muke son shi, kuma Allah ya ƙara musu lahiya, Allah ya ƙara musu son Nijar, Allah ya ƙara musu, Allah Ubangiji ya ba su.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal ithnaini, yau Litinin ce, ma'ana landi, a 9 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 7 ga wata na 4, Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan an zartar da hukunci akan langue nationale, shine yare na Hausa. A Nijar muna da yarurruka masu yawa, wa'yanda wasu ma baka san sunayensu ba, suna da yawa, wanda da yawa daga cikin mutanenmu ya an ce ka karanto sunayen wasu yarurruka ma baka sani ba. Akwai Hausa, akwai Zabarmanci, akwai Fulatanci, akwai Buzanci, akwai Gurmanci, akwai abin nan Tubanci, akwai abin nan Barbarci, ana fahimta? To suna da ɗan yawa da yarurruka, wanda kuma duka yarurruka ne na Nijar wanda muna alfahari da su. Akwai auratayya a tsakaninmu, akwai uhuwantaka ta jini ma, tunda an yi aure an aihu, ka aura gare ni, na aura gare ka, har an cakuɗe, ba ƙabilanci. A wannan wato dalilin da yasa aka zaɓi yare na Hausa, saboda shi ne yare wanda yana ɗauke da ainihin wato kusan a kashi nawa daga cikin 100 na yarurrukan Nijar. Saboda haka a kira da nake yi zuwa ga 'yan uwa musulmi, musamman ma 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda ke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu, waɗanda suke so su ga Nijar ta kasance shakalla watan sallah, mu yi ƙoƙari mu jaye ƙabilanci a cikin al'amuranmu. Musamman ma kwanan nan a yi ta ‘yar taƙaddama tsakanin buzaye da zabarmawa, wanda a al'ada mun san da cewa akwai wasa tsakanin zabarmawa da buzaye. Ana fahimta? To, ko da wasa za ka yi da ɗan uwarka na wasa, ka yi wasa wadda ba za a ci zarafi ba, wadda babu walaƙaitarsuwa a ciki, wasa wadda shi kai ne zai fahimci cewa wasa ne kake yi da shi, saboda muna da al'adodi na tabbastaka a ƙasarmu ta Nijar, wanda wannan al'adodi su ne suka sa matsaloli da yawa da muke fuskanta na ƙabilanci aka magance su. Za ka iske duk yadda ka hasala akan wani abu, da ka ga ɗan uwarka na wasa ya zo yana maka ko ba kurhoye ko ba ta game matsayina ba adari haka, to sai kaga ka zub da makamman faɗa. To wannan tabbastaka tana taimaka muna a ƙasarmu ta Nijar, saboda haka ku ci gaba da wannan ƙabilanci na za a yi yare kaza, a yi yare kaza, don mi ba a yi yare kaza ba, wannan ya kamata mu fitar da shi. Kowane yare a ƙasarmu ta Nijar muna alfahari da shi, kuma muna jin cewa yare ne na ƙasa, kuma akwai wani amfani da ake yi da masu wannan yare wanda wata ƙabila ba a irin wannan amfani da shi. Yanzu in ka ɗauka buzaye, kaga akwai abubuwa da yawa waɗanda ake yi na karrama baƙo iya zaka a Nijar, wanda da al'adodin buzaye ne ake karrama shi, ko a yi maka wani rawani, ko a sa maka wani albai, ko a sa maka wasu takalma, ko a baka wani girmamawa ta lambar yabo na kurwa da gajar da sarwa, abubuwa na ƙawa.
To kaga wannan duk mafi yawa cikin gwamnati wato al'amuran buzaye ne ake ɗauko ana karrama mutane da su. To kaga ashe ni dai ina Bahaushe ba zan ce to dan mini ba za a ɗauko na wa'aye ba. A'a, ai al'amura na rayuwa ta ƙasa suna da yawa. Saboda haka ni kira da nake yi da babban murya zuwa ga al'umma musulmi, musamman ma 'yan social media na yanar gizo, don Allah, don girman Allah, a yi ƙoƙari a zub da makamman faɗa game da ƙabilanci. Ka akwai ana taya ana dawowa ana ni ƙabila kaza, ni ƙabila kaza, wannan ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. A daidai wannan gaba da ƙasar Nijar ta kama turba madaidaiciya, ta kama turba ta cin nasara, ta kama turba ta kasancewa shakalla watan sallah, kan mu yi amfani, maƙiya su yi amfani da mu don durƙusar da wannan tahiya, da wannan kokowa, da wannan yaƙi da muka zame dan mutsanmu muka yi kusan shekara 2. Kan mu yarda a gaba ta ƙarshe maƙiya su yi amfani da ƙabilanci su kawo saɓani da ruɗani a tsakaninmu ta yadda za mu koma jifa kanunmu da lalakun magunguna. Ku tuna abin da aka buro a baya, ku tuna irin yaƙin da aka yi a baya, ku tuna irin kokowar da aka yi a baya, ku tuna irin yadda turawan mulkin mallaka suka yi wab ga ƙasar Nijar, ku tuna yadda ECOWAS da mutanenta suka game ma ƙasar Nijar kanu, ku tuna lokacin da ECOWAS ta ce za ta yaƙi ƙasar Nijar, waskuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a kanku. Allah ya ƙarfafar da ku, Allah ya buwayar da ku, kun ka kasance shakan watan sallah cikin duniya. A baya kafin juyin mulki ba a san wace ƙasa ce an Nijar ba a duniya, ba a sani ba. Amma zakkuwa mai girma Général d'Armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani, al'ummar duniya sun san ko wace ta aka ce ma Nijar. Yanzu duk duniya da ka zo in ka ce Nijar an san kai ɗan Nijar ne, kuma ana alfahari da cewa kai ɗan Nijar ne saboda duniya ta yarda kai mai kishin ƙasar ka na, duniya ta yarda kai mai gwagwarmaya na don ƙasar ka ta ci nasara. Duk duniya sun yarda da cewa ɗan Nijar yana kishin ƙasa ta. Da an ware magana bayanin kishin ƙasa sai kaga an kawo ɗan Nijar, sai an ka ɗan Indiya, sai an ka ɗan kaza. Saboda mi? Saboda an gani a aikace. Da haka ku taru gaba ɗaya mu yahe mu juna, mu ci gaba da yin addu'o'i da fata alheri ga shugabanninmu, mu ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasarmu ta Nijar, mu ci gaba da yin addu'o'i ga wannan tafarki madaidaici da ƙasar Nijar ta hau. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki jagora mai albarka, mai karamci, mai tausayi, mai jinƙai da rahama ga ainihin wato talakawansa, shine Général d'Armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Allah ka tsare shi gaba gare shi, Allah ka tsare shi baya gare shi, Allah ka tsare shi dama gare shi, Allah ka tsare shi hagu gare shi, sama gare sa Allah ka tsare mana shi, ƙasa gare sa Allah ka tsare mana shi, Allah ka karya maƙiyansa na bayyana da na ɓoye, Allah ka karya maƙiyansa na cikin gida da na waje, Allah ka karya maƙiyansa jaffata da baƙar fata. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.